نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake ni'imta mu da ganin wannan lokaci a wannan rana, ranar Talata, 20 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Mun sake zaunawa a cikin wannan masallaci na biyu a wannan gari na Amarawa saboda ci gaban karatunmu kamar yadda muka saba na Alƙur'ani a cikin wannan wata. In ba manta ba, jiya mun shiga Suratu Yusuf, a inda muka taho daidai aya ta 7. 7 ko? Mun karanta aya ta 6, za mu tashi aya ta 7 a cikin ita wannan sura, wadda za ta yi mana bayanin ƙissa daga cikin ƙissoshin wannan Alƙur'ani, kuma ƙissa mahi girma a cikin wannan Alƙur'ani, ko mahi kyau, ko mahi birgewa a cikin ƙissoshi, domin akwai wa'azoji daban-daban a cikin ita wannan ƙissa kamar yadda ya gabata karatunmu na jiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخاه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, لقد كان في يوسف وإخوته, ma'ana lalle ya kasance a cikin wannan ƙissa ta Annabi Yusuf da kuma ‘yan uwa ne Yusuf wa ikhwatihi. Wayannan ‘yan uwa na Annabi Yusuf, wa hum 11, 11, su 11 ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin ƙissar wa'annan bayi nashi ya kasance aya, mana ayatin, ba aya guda ba, ayoyi da yawa za mu tsinta a cikin wannan, ma'ana ibira, akwai abubuwan lura a cikin wannan ƙissa. Wannan abubuwan lura dalatun ala sidiqika, masu yin nuni akan gaskiyarka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bin nubuwa, cewa lalle kai annabin Allah. Wato akwai abubuwa da ban mamaki waɗanda za su nuna lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne. Kenan wannan kissa ta Yusuf da ‘yan uwa ne, Allah yana cewa akwai abin lura mai nuna lalle annabin Allah na, lissa'ilina, ga waɗanda suka yi tambaya, ga masu tambaya. Ma'ana waɗanda suka yi tambaya an khabarihim, game da labarinsu. Yahudawa na a lokacin Makka babu wanda ya san littafi kowane iri, ba wani ahalul kitabi da an Makka, domin su kwata-kwata ba san karatu ba. Babu wani mabiyi littafi da yake cikin garin Makka. Amma Yahudawa suna da sanin wannan ƙissa, wannan magana da an ambace ta a cikin Attaura. A lokacin akwai Yahudawa da suka cika Madina. Sun zo Madina saboda an ce musu annabin ƙarshe zai bayyana a wani yanki da yake da itatuwan dabino. Sai suka taru Madina suna jiran bayyana wannan manzo. A lokacin da manzon nan ya bayyana ba a cikin watan a cikin al'ummarsu ba, ba cikin Banu Isra'ila ba, sai suka nuna tawaye a ga wannan manzo. A taƙaice dai sun zo su jarabta annabi, cewa in annabin Allah na, ya ba su labarin wani annabi da da yana Sham, amma kuma ukhrija ibnahu, an fitar da ɗane ilal Misira, zuwa Misira. Ma'ana aka ɗauki ɗane aka fita da shi zuwa Misira. Da aka tafi da ɗan shi zuwa Misira, fabaka, wannan annabin ya yi ta kuka, ya yi ta kuka akan rashin ɗane, hatta amiya, har ya makamci, har idanuwa ne suka samu wato matsala. To sai Yahudawa suka tambayi annabi cewa ya ba su labarin wannan manzo, ma'ana wannan annabi, sai Annabi Yaƙub ke. An ɗauki ɗane an fitar da shi, an tai an kai shi Misira, ma'ana ta hanya da ba ta hanyar ƙwarai ba. Na haka wannan annabin ya yi ta kuka akan rashin ɗane har ma ya makamci. To sai ko annabi suna faɗin wannan magana, sai Allah ya saukar da Suratu Yusuf gabaki ɗayanta, jumlatan wahida, ma'ana duk gaba ɗaya aka saukar da ita, tana ɗauke da dukkanin labarin da suka tambayi annabi wanda a cikin Attaura. Malamai suka ce hamma aka yi ziyada, hamma Ƙur'ani ya taho da ƙarin labarin da Attaura ba taho da shi ba. Annabi ya ba su labari, kakabo wannan labari yadda ya faru. To lokacin da ya ba su wannan labari, shi na sai Allah ya ce, tun da annabi ya ba su labari daidai abin da suka ga suka tambaya, sai ce lalle a kana, ya kasance, fi Yusufa, laqad kana fi Yusufa Yalle ya kasance gami da Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwan shi ayatun, labarin wannan kissa akwai aya, ma'ana wai ba wai cikin kissar ba, tunda annabi ba su labarin wannan kissa irin yadda ta faru, to akwai aya wadda za ta nuna lalle su yi imani cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Don ko a lokacin nan ba mai faɗa mishi a Makka, babu wani wanda ya san littafi, ba wanda ya san ma annabi, ba su da wani labari na annabawa mutanen Makka a lokacin nan. To amma ya an kai aka samu labarin wannan annabi ga ta harshen shi wannan manzo, ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan sai ya nuna musu cewa lalle wannan annabin annabin Allah na, dan ko ba mai ba labarin wannan labari in ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar suwa. Don haka aka ce wannan ta kasance aya mai nuna imani da annabta annabi lissa'ilina, ga waɗanda suka yi tambaya an khabarihim, game da labarin wa'ance ne. Thumma shara'a ta'ala, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya shiga yana mana bayanin ita wannan kisa. Wa qala uzkur, ya ce ka ambata ma as-sa'ilina anhu, wa'annan da suka yi tambayar labarin Annabi Yaqubu da shi Annabi Yusuf, to ka ba su labari idqalu, a yayin da suka ce, ay ba'du ikhwa, wasu cikin ‘yan uwan Annabi Yusuf suka gaya mani ba'dihim, sashensu suka ce da Yusuf wa akhuhu, wato lalle Yusuf da ɗan uwan shi, Yusuf wa akhuhu, Yusuf da ɗan uwan shi Bunyamin, ahabbu ila abina. Ba na wannan labari suke ba su, suna hira tsakaninsu. Yusufa da ɗan uwan shi Binyamin sun yi zama abinsu a wajen babanmu, ila abina minna, fiye da mu. Wa nahnu usba, alhali mu ga mu usba, ma'ana jama'atun, jama'a mai yawa. Suka ce inna abana, lalle babanmu, lafi dalalin mubin, yana a cikin don dalalin ba bata ta rashin a shari'a ba, yayi kuskure, kuskure babba, yana akan kuskure bayyananne. Baina itharihima, na ya zaɓi mutum biyu, alaina, akan mu. Wato mu kallaci yadda abin ya faru, kamar a ce 'yan ɗaki biyu na wannan su biyu uwarsu guda, ɗin nan su ne a gare ta. Wa'annan su tara, a su 10, domin su 12 na hashi Yusuf, su 10 a ƙaddara ɗakin su guda. To sai suna ganin ai bai kamata a ce baba ya yi son waɗanda suke su biyu ba fiye da mu da muke jama'a da yawa, mu 10. Suka ce amma tun da baba ya yi hakan ga ya nuna fifikon so ne ga waɗannan biyu, suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu yana a cikin kuskure, kuskure bayyananne. Da haka suka tattauna tsakaninsu, yanzu ya za a hito mu wannan matsala, ya za su yi da babansu, hankalin babansu ya dawo a wajensu ko dai ya daidaita kamar yadda su suka gani. Sai shaidan ya shiga a cikin shawarorinsu. Ƙalu, suka ce,
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Sai suka fara shawarori, Suka ce abin da za a yi, uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf. Maganin yadda baba hankalin shi zai dawowa a gare mu, to a kashe wannan yaro da yake so. A wiɗarahu, ko kuma ku jefar da shi, ku kai shi, ku jewa shi ardan, a wata ƙasa, ai ku jefar da shi bi ardin ba'idatin, ƙasa manisanciya. Ma'ana su ne su batar da shi, a kai shi wani wuri nesa inda ma uban bai sake jin labari ne. Kaga in an ce ya ɓace, dole hankalin babansu ya dawo a gare su. Suka ce idan muka yi hakan ga, in kuka yi hakan ga, ya halu lakum wajhu abikum, sai hankalin babanku ya dawo ya keɓanta gare ku kadai. Mana ya halu, kina da ɗa biyu ko uku, a yayin da kin fifita son, misali a ce na ƙarshe cikinsu su huɗu, sai ki yi son na ƙarshen nan ya shiga zuciyarki, ya shiga ranki. To sai aka waye gari Allah ya amshi abi ne. Yanzu kun ga wannan so sai zan ya keɓanta kawai ga waɗanda suka yi saura, tunda shi wancan an rige an rasa shi, da an ƙara juyayi sai a dangana. To shi da suka yi shawara cewa a kashe Yusuf ko kuma a jefar da shi wata ƙasa nesa inda uban bai jin labari ne. Idan an kai hakan ga, kun ga yanzu tun da mu kaɗai muka rage, ya halu lakum wajhu abikum, sai son da babanku yake yi ya keɓanta gare ku kaɗai, tun da yanzu ku ɗaya gare shi. Bi an ya ƙabila alaikum, dole babanku ya huskanto ku da son ku don ku ne kuka rage. Wala yaltafitu li ghayrikum, ba zai waiwayi wasu waɗanda ba ku ba, tunda ku ɗaya kuka rage mishi. Wa takunu a shi dan akwai yaudara malam. Jiyar da shi ne ya samu sauran tunanin su kashe ɗan uwansu don su ga sun raba babansu da shi, sannan kuma ba su manta da tsakaninsu da Allah ba, sai suka ce wa takunu, sai ku kasance min ba'dihi, bayan wannan, ai wannan min ba'dihi ana koma zuwa ga ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai in mun kashe Yusuf, in mun kashe Yusuf, wa takunu min ba'dihi, sai ku zamo baya ga shi Yusuf, qauman salihin, mutane masu tuba. As-salihin shine at-ta'ibin, daga baya sai ku to ku tuba. Ko salihin, wannan damiri shi kuma daga zambu. Wa takunu min ba'dihi, ay wa takunu min ba'di zambikum, sai ku zamo bayan wannan laihi da kun kai, zunubi da kun kai, qauman salihin, kawai sai ku tuba, ku tuba mu Allah, ku yi istighfari, shikenan magana ta kare. Shi yasa da mala ya ce ay min ba'di qatl Yusuf, bayan an ta kun kashe Yusuf, aw tarhahu, ko an yi jifa da shi an kai shi wani waje inda uban bai sake jin labari ne, sai ku dawo ku zama qauman salihina bi an tatubu, sai ku tuba, wa takunu salihina, ku zamo mutane managartan bayi, fi amri dinakum duniyakum, ga al'amarin duniyarku, bintizami amrakum, in yaso sai al'amarin ku ya zama, ku tsara al'amarin ku ya zama al'amarin ku ya tsaru ma abikum, tare da babanku. Ma'ana sai ya zamo yanzu rayuwar da za ku yi tare da ubanku rayuwa ta mai daɗi a tare da kowa. Da wannan da aka samu ikhtilafa, wasu malamai suka ce wa'annan ƴan uwan Yusuf su ma annabawa ne, amma malamai da dama suka ta suka ce a'a, kuma wannan magana ita yi ƙarfi cewa wa'annan ƴan uwan Yusuf musulmi na managartan bayi, amma ba annabawa na ba. Domin suka ce bayan za a yi annabin Allah, ai annabawa tun can asali an ce kamin a ba su annabta sukan taso mutanen kirki, komi da amana da komi ga muka karanta ba.
Duk waɗanda muka karanta a kwanukan nan za mu ji an ce kamin a ba su annabta mutane na da al'umma su sun san su managartan bayi ne. Suka ce don haka annaba ba su yin shawara kashe wani, ballantana ɗan uwansu na jini. Wannan ya nuna kawai ba annabawa na ba, domin su annabawa ma'asumai na. Wasu kuma suka ta akan cewa a'a, annabawa suna yin kurakurai su ma, wata suna samun zilla, da haka su sun ta akan cewa annabawa ne. Malam Ibn Kasir ya ce babu su da dalili, wanda suka ce annabawa na ba su da dalili. Sun dogara ga wata aya na a suratul Baqara, ita ma kuma ba dalili ta ba a gare su. A taƙaice dai sun yanke wannan shawara za su kashe ɗan uwansu ko kuma su kai shi a wani daji ko a wata yanki inda ba zai dawo ba kuma ba za a sake jin labarin shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, mukallaci kamar ga sunan suna tattauna wannan, sai wani mai magana daga cikin su ya ce, mala ce huwa Yahuza, shine Yahuza. Wasu ka ce a'a, ba Yahuza na ba, wasu ka ce da, wasu ka ce Shankul, wasu ka ce malamai sun yi maganganu, amma dai da yawa sun ce akan Yahuza daga cikinsu shine ya ce a'a, la taqtulu Yusuf, kada ku kashe Yusuf, la taqtulu Yusuf, kada ku kashe Yusuf, wa alquhu, bi shawara ta ku jefa shi, ma'ana idrahuhu, ku jefa shi fi gayabatil jubbi. Wato algayaba duk abin da in an sa ka zai batar da kai, zai ma duk abin da in ka shiga zai kare ka ba a ganin ka, to ya zan gaya. In rami aka yi aka tura ka ba a ganin ka, gaya kenan. Duk inda ka shiga a cikin kogo na komi, to sai ce a sanya shi a cikin wata jubbi. Jubbi shine rijiyar da aka yi ba a ko ɗaure ta, misali kawai rijiya ta ga tana an yi ta da zaune. Sai ce to a ɗauke shi a sa cikin rijiyar da za ta koyar da shi ba za a gan shi ba. Kun ga ai shi ma shawara ta yi akwai haɗari a ciki ko ba ta mutu wata ɓargace aka ji. An ce ka a kashe, ka ku kashe shi, amma ku jiwa shi a rijiya, rijiyar da ɗan an kada shi ba a gani ne, ku jiwa shi a cikin rijiya. Fi gayabatin jubbi. Mana ce wasu sun karanta gayabati da jam'i, jam'i gayaba, wa hiya maslamu bi'ir. Mana ya ce rijiya ta mai duhu. Kun ga dai in ya shiga tunda ta da duhu ba a ganin wani a ciki kenan. Wakila wasu ka ce a'a, wani dai kogo inda za a taushe ko wani ɗaƙuna fil bi'il, ko a sahi a cikin wani kogo ya ce ma wannan lugu-lugu na rijiya koganne ko, to a ɗora shi a nan, a samu wani kogo a tura shi. Idan aka sanya shi a cikin wannan kogo, to sai zama ya gibu ma fihi, in an shigar da shi a cikin wannan rijiyar da adda duhu, duk abin da a cikinta zai zama ba a ganin shi. Anil uyuni, ma'ana abin da a ciki ya koyu daga idanuwa, ko ka ga ba ka gani akwai wani abu a ciki. Za ka mana cewar jubbi bi'ir, rijiya allati tutwa wa summiya bizalika, an ce mata jubbi imma li kaunihi mahfurun fi jawfil ardi, saboda kasancewar rijiya ana gina tana a cikin abin gana ƙasa, cikin ƙasa, a gina ƙasa a cikin abin gana ta. Yace shi yasa ƙila aka ce mata jub. Ala ayi halin dai sun yanke shawara a jefa shi a cikin wani rami a cikin rijiyar da tana duhu.
Wannan ita shawarar da wannan mai baso. Ya ce in aka jiwa shi, yaltaqituhu ba'du sayyara, yaltaqituhu ba'du sayyaratu, wasu matahiya, ma'ana almusafirina, wasu masu tahiya, tunda hanya ta kilan ana biya 'yan kasuwa da sauransu suna biyowa, sai ce to sai wasu masu tahiya, matahiya, in sun taho kilan ɗiban ruwa ko wani abu, sai su yi cintuwa wannan bawan Allah, wannan yaro. Yaltaqituhu ba'd as-sayyaratu, sai wasu matahiya su cince shi. In kuntum fa'ilina, in kun kasance za ku aikata kawar da wannan yaro, ya zan baba ne bai jin magana te, to bai jin labari ne, to ai hakan ne. In kuntum fa'ilina ma aradtum min at-tafariq fakatafu bi zalika. In dai kuna son ku rabu da wannan yaro, to ku tsaya bakin wannan shawara ne ba. Kun ga dai duk da akwai ɗan alamar tausayi ne shi a tare da shi, tunda ya nuna a kashe shi kashi irin wannan na gilla, ana ji ana gani. Fa yabdu, sai bayyana gare su aka ƙare shawara, annahum waqa'u ala annahum waqa'u wa qamu ala hadha ar-ra'i, sai suka tsaya a bisa ga wannan tunani, wannan shawara, wannan ra'ayi ta shi wannan Yahuza. Wa aradu, suka yi niyyar tanfizihi, za su zartar da wannan aiki ba makawa. Wa zahabu ila abihim, mu kallace su yanzu an ƙare shawara, sai suka ɗunguma sun kate wajen babansu. Wa zahabu ila abihim bi muhawalatin akhzahu, suna ta dubarbaru wace hanya za a yi a sami an amso wannan ɗan, wannan ƙane nasu, sun amshi shi daga babansu, wace hanya za su yi. Aka dinga shawarori, wannan ya kawo wannan shawara, ana son yadda za a yi wa uban dubara a amshi wannan ɗan a tare da shi. Ƙalu ya abana.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Ƙalu, suka ce, ya abana, ya babanmu. Wasu suka ce wannan akwai taƙadimi ta'khir, akwai at-ta'khir wa taqdim. Suka ce wannan magana ba ita ce farkon magana ba. Abinda a farkon magana shine abinda zai zo cikin waɗannan ayoyi na ƙasa. Da suka zo suka ci maƙubansu suna son su tafi da wannan yaro, ya kawo musu uzurori, ya ce ina tsoron kada ku tafi da shi, kura ya canye shi, ko a yi kaza. To uban ya faɗo waɗannan maganganu, sannan suka ce ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf, wai me yasa baka amince muna gami da shi Yusuf? Me yasa baka son mu zauna tare da shi? Baka son mu hita tare da shi? Wa inna lahu lanasihun, kuma mu ka san gami da shi wannan kane namu, lanasihun. Annusuhu a nan shine duk abin da wa zai iya makani na tausaya mishi, na ya kula da shi, na kare abubuwa nashi. Suka ce ka san duk muna yi ma wannan kane namu, amma me yasa kuma baka amince mana da shi? Wato annasihun su anin qa'imuna qa'imuna, lalle ka san mu wallahi masu tsayuwa na bi masalihihi, da duk maslahar ƙane da wa wadda wa ya kamata shi ba ƙane, mu masu tsayawa ne akan ta, za mu kula da shi sosan gaske, ko mu masu kula da shi sosan gaske. Malai ce wa fi qira'atin la ta'amanna bil ishmam, wa huwa al-ishmam shine sauti, wannan ma abuna na masu tajwidi.
Wajen karanta karatu ka ji ana ambaton harafi ɗaya kusan da wani sauti zuwa ƙarshe ƙarshe wanda shi ba shi ba ba shi ba ba a haɗe harafin ba kuma ba abin gana shi ba. Suka ce, me yasa baba ba ka amince muna game da shi wannan ƙane namu? Ƙalu suka ce, wa takunu al-ishara ila damma ba'da al-idgham. Wannan sha'ani na masu tajwidi ake cewa. A taƙaice dai sun nemi wannan yaro uban ya ba su shi, suka kuma hito da bijiro da wasu kalmomi na tausayi da shi wannan ƙani nasu. Sai baban ya ce, suka ce, arsilhu, baba ka aike shi, ma'ana tare da mu, gadan gobe, ila sahara, zuwa sahara inda suke zuwa sayo abubuwa ko nemo abinci ko yoma a yawa haki na bisashen gidansu. Sun dai umarci uban ko sun nemi uban ya aiki wannan ƙani nasu tare da su, su je daji zuwa yi wa haki ko abin da ya kama da shi. Arsilhu ma'ana gadan yarta'a. Wasu ka ce yarta'a ani wai shi ma ya ɗan yawato, ya ɗan yi nishaɗi. Ya haiba ma a ce mutum kullum an ƙyale shi na cikin gida shi ɗaya, a bari ya hita shi ma ya ɗan yawata, ya ɗan samu buɗe idanun shi, ya ɗan yi nishaɗi a daji da sauransu. Yarta'a wa yal'ab, ya ɗan yi wasa, ya ɗan yi wargi. Suka ce wa inna lahu lahafizun, wallahi za mu kiyaye da shi sosan gaske, har da rantsuwa. Malamai suka ce, misali irin sai Imam Maliku, suka ce lalle wannan ya nuna Bunyamin yaro na ƙwarar gaske lokacin da aka tai da shi. Suka ce domin abubuwan da aka ambata a ciki ya nuna yaro na ƙwarar gaske. Abu na ɗaya, sun yi shawara suka ce a kashe shi ko a jifa da shi ko a jifa shi rijiya. Idan aka jifa shi, yaltaqituhu ba'd sayyara. Sai malamai suka ce babu wanda aka ce ma an yi tsintuwa ta in ba ɗan ƙaramin yaro ba. Domin tsintuwa shi ne abin da ka ɗauka yana iya zama mallakar kai yanzu yanzu, amma wanda shi da azanci misali ai ba tsintuwa ta yi da an gane kawai a ce kai ɓace ya kai ko mai ci ɓace da yayi. Kun ga wannan ba tsintuwa ta ba, sai dai a shirye da shi inda za a kai ne. Amma wanda aka tsintuwa, wanda shi bai san ma abin da aka yi ba, bai san inda zai cewa ga wajensu ba, to wannan shi ne tsintuwa. Suka ce tun da ce an kai za a yi tsintuwa ta, wannan ya nuna ƙaramin yaro ne. Abu na biyu, suka ce cewar da uban ya yi a ƙarshen wannan aya zama karanta, ina tsoron kada kura canye shi a cikin ‘yan uwa ne, ya nuna kenan yaro na ƙwarar gaske. A taƙaice dai Bunyamin a Yusuf yaro na sosan gaske a lokacin da aka tare shi. Ba sai mun kula da shekara ta yi nawa ba, wasu sun ce 12 na, wasu sun ce kaza na, amma dai lalle maganganun nan suna nuna cewa shi yaro na ƙwarar gaske. Za ka suka gaya babansu a aike su tare da wannan yaro, za su kula da shi, za su yi kaza, za su yi kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب، وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
A waccan aya da muka karanta, kun san a farko farko malam ya ce a cikin wannan kissa za a dinga hidda wasu hukunce-hukunce. To illa dai kawai ba za mu dinga biya waɗannan hukunce-hukuncen ba saboda ga abin ya yi mana tsawo. Amma dai a cikin wancan kissa sun kawo maganganu da dama akan abin da shi ya tsintuwa. Wai idan ke tsintuwar yaro misali, ki ci gaba da ciyar da shi, daga baya sai aka ga uwa ce ko aka ga mai shi, yanzu abin da ki bashi ga baki ɗaya shekara 5 ko 10, wannan ya zama sadaka ko kuwa za a biya ki abubuwan da ki yi mishi?
Malamai suka ta maganganu, suka ce idan yaron da gangan an ka yadda shi, aka yi tsintuwa ta, aka turo aka ɗauki ɗawainiya ta har ya zama wani abu, da baya masu abu suka turo suka faɗi dalilan tabban nasu na, to lalle a yi masu ƙiyasin duk abin da ya ce su biya. Domin sun yi rashin mutunci da rashin tausayi, sun yadda ɗan ƙaramin yaro sanda bai isa shi ba kai ne komi ba. Amma in ya zan sace shi aka yi ko ɓacewa na yayi, wani ya tsintuwa ta, aka ci gaba da ɗaukar ɗawainiya ta har sai da ya girma aka gan shi, aka ce to yanzu wanda ya tsintuwa wannan duk abin da ya yi ba wannan yaron ta ɗau'i ya yi, ya yi sarƙa nafila. Aka ce sai in hakimi na mai gari na ya umarce ki, ki te ki ci gaba da kula da shi. Suka yi ta maganganu a kan abin da ya shafi tsintuwa. Kuma kun ga wannan ya nuna, suka ce baya za a yi ka ga ɗan adam ya shi a hanya a ƙyale shi. Ko tunkiya ta a hadisi, ko tunkiya annabi ya hana ka gani a hanya, ko akuya tana yawo ta ɓace ka ƙyale ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani ya yi tambaya akan tsintuwa ta akuya ko tunkiya. Annabi ya ce takata hiya laka, duk inda kaga akuya ta ɓace ko tunkiya ko wani abu, ya ce hiya laka, ai tunkiyarka ta ko akuyarka, ya ce auli akhika, ko ta ɗan uwanka musulmi. Idan ka kula da dukiyarka, ka yi alkhairi ko ba ka yi alkhairi ba, ka yi alkhairi a kanka. In ka kula ma ɗan uwanka da dukiya ta, ita ma alkhairi na. Kenan annabi shi ya nuhin ba daidai na ba a ga tsintuwar akuya ko tunkiya ta ɓace, ki ƙyale ta, ta tahiya ta ɓace, ba maki ta shiga mugun hannu. Da haka sai annabi ce to sai ka riƙa. Idan ka riƙa, abin da annabi ka nuhi ta ɗan uwanka ta, lokacin da mai ita ya taho ana biɗa, sai ka bashi abi ne, ka yi alkhairi, ka taimaki dukiyar ɗan uwanka musulmi. A yayin da ta shekara a hannunka ba a ji labarin mai ita ba, za ka iya yin abin da ka ga dama da ita, ka ga taka ta kenan. Annabi ya ce ko ka bar kuraye, aw lizzi'ib, ko kuma in baka riƙe ta ba, ka bar kuraye. Kuma kurayen nan akwai na gida, akwai na daji. In ki bari wannan akuya ta wuce ko wannan tunkiya ta wuce, ƙilan ta shiga hannun wata kuranya misali, ko wani kure, ɓarawo ya riƙe ta ya zo shi abin da ga dama ya sai su a komi. Ki ga asali za a ce laihinki, kina da hannu a wajen ɓacewar dukiyar wani musulmi. Balantana ɗan adam. Sun ka dai maganganu da dama a bisa ga abin shahi wannan tsintuwa. Kusan a wannan aya sun hidda mas'ala kusan 11 ko 12. Bayan sun faɗa ma babansu wannan maganganu, ƙala, sai uban ya ce, inni la yahzununi, ni fa ban jin daɗi, ina damuwa ƙwaran gaske, an tazhabu bihi, ku tahi da shi. Ma'ana shi ne zihabukum, tahiyarku bihi da shi, yana bai min daɗi saboda ban son in rabu da shi. Ina son gani kusa gare ni, ina gani mai kaza kaza, ya dinga maganganun da yake nuna tausayi ne da kuma ganin yadda yake shawar yaron. Ya ce in kun tahi da shi ban jin daɗin rabuwa da shi kafin ku dawo. Wa akhafu, abu na biyu, ina jin tsoron an ya'kulahu zi'bu, kada a samu kura ta canye shi a can daji. An ce yankin su akwai kuraye. Almiradu bihi jinsu, yana nufin jinsin kuraye, ko wace irin kuraye ka nufi. Wa kana arduhum, an ce a ƙasarsu ya kasance akwai yawan zi'ib, kuraye. Faqad ra'a fil manami, wasu suka ce ya taɓa yin mafarki wata rana, abin da ya sa ya faɗi wannan magana, ya taɓa yin mafarki wata rana, anna zi'iba, cewa kura, shadda alaihi, ta kawo ma ɗane hari. To wani sai ya tuna da wannan, ya yi mafarki wata rana kura ta kawo ma ɗan nan hari, yanzu kuma an ce a tafi da shi daji, sai ce ina jin tsoron kada kura ta canye shi.
Wa antum anhu gafiluna, a lokacin ku kuma kun rabkana, idan kuna can kuna haki ko kuna kiyo ko kuna wani ɗan abu, ku zo ku bar shi kura ta zo ta cinye shi. Mana gafiluna mutashagilun, kun shagala. Ƙalu, suka ce.
قالوا لئن أكله الذئب قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Yanzu tun da sun samu uban ya fara, sun fara gane sun samu hanyar za a ba su ɗan nan, tun da ni ya yadda, illa yana kawo wasu uzurra. Sai suka sun tsaye dariya, ana suna ganin mamaki uba, suka ce, haba baban, ai la in lamul qasam, mana ya ce nan wa lamun ta rantsuwa, la in akalahu zi'bu, wallahi in muka bari kura ta canye shi, wa nahnu usbatu, ga mu jama'a da yawa, mu 10, ga mu jama'a da yawa, a ce mu bari kura ta canye kanan mu. Suka ce ai in muka bari kura ta canye shi, inna izan la khasiruna, ai mun zan ragaye. Al khasiruna ajizuna, mun zama ragaye. Ai da ba Allah shi wajen muke ne in mu bari kura ta canye kanan mu, ga mu da taro da yawa. Babar Allah ka wannan magana, fa arsilhu ma'ana, kawai ka aika shi tare da mu. Haka suka yi tattauna tsakanin su da uban. Da kuma kusan tsohi duwar kai wayo, ɗan yaran zamani sai su yi maka dubara in bai aniya ba. Don haka suka lulluɓe shi da dabarbaru har ya amince. Ya amince suka yi ta da shi. Allah ya ce falamma zahabu bihi.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Kawai suka hito da shi a cikin salin alim a wajen uba ne, amma ana barowar gari kawai sai shi ɗan ya ƙara shiga su daji ɗaya an ka haita suka ga sun rabu da gari, sun rabu da uban shi, kawai sai ɗaya wannan ƙitar taso. Wahabu bin Munabbih ya ce annahum akazu Yusufa, sun amso Yusuf alaihi salam bigayatil ikram. A lokacin suka amso shi, sun amso shi da karramawa ta ƙoli, sun nuna ma uban tausayi da suna makanan da karramawa da komi a wajen ubansu. Mu kallaci irin da su yin tawali'u da tarbiyya a wajen baban da nuna tausayin ƙanansu. Ya ce suka amso shi da tsintsar karramawa. Wa ja'alu, suka shiga ya hamilunahu. Kun ga wannan yake nuna kenan yaro na ya hamilunahu, ana ɗauka ana kawai. Misali ya yi kwaɗin ɗan yaro na gaba gare mu, ana ɗauka alhaba Yusuf kaza kaza, suna suka hito da shi. Falamma barazu ilal bariya, a lokacin da suka hito a sarari a daji, alƙuhu, wani ya ɗauke da shi ko sai ƙasa, alƙuhu suka jifa da shi. Ya ce wa ja'alu ya garibunahu, sai suka shiga suna bugu ne, suka shiga suna bugu ne. Wannan ya tabka mai mari, rashin tausayi, ya aza kuka shi inda wannan dan neman agaji, shi ma ya kwaɓa mai mari misali, ya rasa gabaki ɗayansu ina mai tausayi ne. Fa yadribunahu hatta kadu yaqtulunahu, wurin bugu ne har sai da suka kusan su kashe shi. An ce in suka bugai nan, ya dawo inda wannan istigasa bi akar, ya nemi agajin wannan, shi ma ya marai. Haka suka yi ta yi, haka suka yi ta yi, har sai da la yara minhum rahiman, a cikinsu bai ga wanda ya amma tausaya mishi ba. Suka yi ta bugu ne har sai da suka yi kusa kashe shi. Wa huwa yasihu, yana ƙwallowa yana kuka, ya abutahu, yana kiran ya baba, ya kaza kaza. Mu kallaci irin yadda za su kuka irin na tausayi misali, yana kiran uba. Kun san yaro duk inda ya ga wata masifa ta fara zai kira uba ko uwa, ko da kuma wasu nan.
Ko da babu sunan su zai kama kira, saboda shi a wuri ne ya san su ne na kusa ga tausaya mishi. Da haka suka dinga kuka yana kiran uwa ubahi. Falamma kadu an yaqtuluhu, da suka yi kusa su kashe shi wajen kashi, qala lahum Yahuza, sai shi wancan Yahuzan sai ya ce musu: alaysa qad a'taytumuni mawthiqan? Kuku ba mun yi alƙawari ba? Ai a wajen shawaran mu kun bani alƙawari Allah taqtuluhu, cewa ba za ku kashe shi ba. Mun ce gani za a yi, ko dai a kai shi daji a nesa gari, ko a kaɗa shi rijiya. Da haka suka ce: la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Fantalaqu bihi, sai suka tafi da shi ila jubbi, zuwa inda wannan tsohuwar rijiya da ya ƙara huhu fihi, don su jewa shi a ciki. Wa kana ibn 12 sana. A nan Wahabu ya ce a lokacin yana ɗan shekara 12, ko kuma bai kai haka nan ba, ko da muka karanta can. Wasu suka ce a shekara ta 10 na a lokacin nan. Faja'u bihi ila bi'irin, suka taho da shi inda wata rijiya ala gairi tariqin, saboda mugunta ba su tsaya wata rijiya da bakin hanya ba, sai suka tafi rijiyar da take nesa ga hanya, ala gairi tariqin, inda rijiyar da ba ta kusa ga hanya. Kuma rijiyar da sun ka isko wasi'atun, tana da hwaɗi al-asfali, daga can ƙasa, rijiya ta mai hwaɗi can ƙasa, amma kuma a nan sama dayyiqatur ra'asi, nan sama kuma matsatsiyata ta mace. Kun ga za ta yi duhu kenan, an yi mata irin rihewa a can take ga hwaɗi, amma nan sama mace take. Muqatil ya ce ala thalathati farasikhin min manzil Yaqub, wannan ya kai farsahi 3 daga inda Yaqub yake alaihi salam. Farsahi 3 kusan kilomita nawa kenan? Farsahi ba kuma ce ai mil 3 ko? To kusan 9 kenan. Qatada ya ce hiya bi'run, rijiya ta Baitul Maqdis. Fa ja'alu, suka shiga, da suka zo sai aka ce to a kulla shiga wasaki, irin ƙaton wasakin nan. Kun gani alama har yaro na suka kulla shi, tun da ba a sun ce ga a kashe shi, in an ɗauka aka jefa akwai alama zai mutu, amma suka jefa suka sanya shi ga wasaki, sai aka zura ya giya. Da aka zura ya giya kusan sai da ya rabi, sai ƙeta taso kawai, sai aka saki wasakin gaba ɗaya ya tafi. Ya je ya faɗa rijiya tana da ruwa, sai ya faɗa a ciki. Da ya faɗa a ciki sai zo ya samu wani ɗan sakaran falalen dutse, wata dutsanya a ciki, sai ya tsaye a saman dutse. Mukallata yanzu ga mutum can a cikin rijiya, yaro ƙarami a cikin daji, a cikin rijiya misali. Kun ga sai wanda Allah ya yi. Aka ce da suka kaɗa shi sai ya shiga, lokacin da su kaɗa shi an ce yana yi yana makalewa ga duwatsun rijiya ko turamenta. Idan ka sake zare ki shi kai yayin da za a yi a ɗaure mai hannuwa, aka ɗaure hannu aka sake zura shi. Suka cire riga ta yi taguwa ta yi. Aka ce lokacin da za su cire taguwa ta yi, ya ce su da Allah ku ƙyale mini ta taguwa ta, in ta ɗan zama ni in ɗan zama rufa da ita a cikin rijiya, ko kuma idan mutuwa ta yi a nan ta zama kawar lifafa gare shi da kawai a gare shi. Suka ce ka kira rana da wata da taurari, suka ce ka gani su ma abin. Ya ce musu a shi bai ga rana ko wata ba, kaza kaza haka haka dai suka kare suka jefa shi. Da suka jefa shi, to suna jin kuka ne, ya shiga yana kuka. Da suna jin kuka ne suka rega suka kira shi. Mala ya ce a lokacin da suka kira shi, Sai tsammanin cewa tausayi ya kama su. Ya yi tsammanin tausayi ya kama su, sai amsa musu. Suka ce shehi bai mutu ba. Suka sake ɗauko dutse suka kaɗa a cikin rijiya. Biyu su ƙara, kun ga dai gaba ɗaya dai sun bi hanyar kashe shi. Don Allah yanzu mu kallaci wannan al'amari, in ba Allah ba, da haka duk masifa, duk kurmuci da ɗan adam ya shiga, Allah subhanahu ta'ala ya ga dama ya mai mahita. Mu kallace shi, gashi a cikin daji, gashi a cikin rijiya mai duhu, ba wanda ya san da an kaɗa shi. Yaro aka ce sai da ya kwana 3 a cikin rijiyar nan, kuma kwana 3 dai ko babbana ya galabaita. Misali, kana cikin rijiya ga duhu, ba kowa a ciki, a daji. Falamma zahabu bihi, mala ya ce a lokacin da suka tahi da shi, wa ajma'u, suka yi niyyar, ajma'u shine azamu, suka yi niyya an yaj'aluhu, su sanya shi fi gayabatil jubbi, a cikin wannan tsohuwar rijiya wadda za ta haɗe shi, za ta hana a gan shi. Wa jawabu lamma, mana ya ce jawabin lamma, domin suka ce lamma zahabu tana buƙatar jawabi. Da suka tahi da shi, mi suka yi? Sai ce to jawabin nan mahazufun, an shahe shi nan. Ai ana nihin a lokacin da suka tahi da shi, fa'alu zalika ba'da an naza'u qamisahu. Sun je sun jefa shi a rijiya bayan sun cire riga tai, ba'da darbihi, bayan kashi da sun ka bashi, wa ihanatihi, bayan wulaƙanta shi da sun kai a hanya, wasu ja shi a girri, wasu ja su haka suka yi da shi suna wulaƙanta shi har suka kai inda za su kaɗa shi a rijiya. Suka yi niyyar kashe shi, amma kuma Allah subhanahu wata'ala da bai su hakan gaba, Allah ya kare shi su kai ga kisa ba. Wa dakaluhu, suka shiga, wa adakaluhu, suka shigar da shi a rijiyar nan. Falamma wasala ila nisful bi'ri, mala ya ce a lokacin da ya kai rabin rijiya, kawai sai ɗaya suka sake shi gaba ɗaya, suka jefa shi liyamutu. Fasa ƙaƙa suka ya faɗa a cikin rijiyar nan, filma'in, a cikin ruwa. A lokacin da ya faɗa a ruwa, sai ya samu ɗan duci, shi ne wani ɗan duci ƙarami, ya zo ya tsaya a wurin nan, wata ihwa da yawan duci. Fanaduhu, sai suka kiraye shi, Yusuf. Ya ɗauka cewa sun za mu tausayi ne, sai amsa. Da ya amsa, fa ajabahum, sai amsa musu, ya zunnu, yana tsammanin su sun za mu tausaya mishi. Fa aradu ardahu, suka so su rotsa shi, suka ɗauki duki suka kaɗa. A lokacin nan Allah ya ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi mishi wahayi, ma'ana muka sanar da shi cewa lalle za ka ba su labarin haƙiƙanin wannan al'amari. Wa auhayna ilaihi, muka yi mishi wahayi yana cikin rijiya, wahayan haƙiƙatun, wahayi na haƙiƙa ne. Walahu 17 sana. A nan malam shi ya ce a lokacin yana ɗan shekara 17, au dunaha, ko kuma bai kai 17 ba. To wanga ai man nan malam ɗan shekara 17, ai sha da ya shi ƴan uwan su yi irin wannan walakanci a tare da shi, dan shi ma ya riga ya azanci. Da haka ƙaunin cewa shekara ta 10 ko 12 ya yi, wasu ma suka ce ba mai kai 10 ɗin ba. Dalilin su wayancan manganu da mun kai. Da haka suka jefar da shi a cikin rijiya, suka wuce wasu.
Da haka malamai suka ce a wannan aiki da waɗannan bayan Allah suka yi, sun yi laifi da yawan gaske. A cikin wannan aiki nasu akwai ɓanna ƙwarar gaske. Na ɗaya dai, sun yi nuna sun yi riba babansu, sun yi mai dubara, sun amshi shi da wata huska, amma kuma niyyarsu daban. Na biyu, sun yi rashin tausayi. Na uku, sun yi kisa, sun so yin kisa ko kuma sun mayi a tasu manufa. Na huɗu, za su sun yi ƙarya. Abubuwa da dama da an kalli safa a cikin wannan mummunan aiki nasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a lokacin da suka jewa shi, muka yi mishi wahayi cewa lalle zaka ba su labarin wannan al'amari da sun faru, la tunabbi annahum, zaka ba su labari ba'da al-yawm, bayan yau, ko bi amrihim, da wannan al'amari nasu, wa hum la yashkuruna, a lokacin su ba su sani ba, mana ba san abin zai faruwa a gare ka ba. Allah ya bashi labari zaka hita, zaka zamo kaza, zaka zamo kaza, su ba su sani ba a lokacin. Za ka ba su labari wahum la yash'uruna bika, ba su san labarin ka ba, mana ba su san halin da za ka shiga na annabtar za a baka gaba da mulki da sauransu. Za ka ba su labarin wannan abu, ana aikinsu, fi tanfizi ma tashawaru, a wajen zartar da abin da sun kai shawara suka tsaya a kan shi, za ka gaya musu bayan wannan, mana bayan shekaru. Bayan sun yi wannan, sun maraja'u ila abi lokaci. To an ce lokaci yayi, haka za mu tsaya, sai gobe idan Allah ya gwada mana za mu ci gaba da inda muka tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran mu Allah shi yahi mana, ya shahe shi a cikin zukatan waɗanda suka saurare shi. Roƙon Allah ya ba mu ladar waɗanda yake ba masu karanta littafin shi. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda yake iya dawa a cikin wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatun na alkhairi. Masu na sharri Allah ka masanya su ka mai su na alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka marasa lahiya daga cikin mu Allah ka ba mu lahiya. Masu lahiya Allah ka ƙara musu. Allah ka sa lahiyar mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan kasuwa daga cikinmu Allah ka ƙara ma kasuwansu albarka. Malamai daga cikinmu Allah ka ƙara ma iliminsu albarka. Mu da almajirai Allah ka sa mu zama malamai. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, ‘yan uwanmu da suka riga mu mutuwa Allah ka gafarta musu kurakuransu. Mu da muke saura Allah ka sa mu mutu muna masu imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, abin da ka faruwa a wannan garuruwa namu, a wannan ƙasashe namu na tashin hankali, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka kawo mana natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka raba mana duk abin da muke tsoro. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo kwanciyar hankali da natsuwa a dukkanin ƙasashen musulmi duk inda suke. Ya Allah, muna roƙonka masu yin wannan ta'addanci, masu rabon shari'a cikinsu, Allah ka shirya da su. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Wa'anda ba su rabon shari'a Allah kai mana maganin su. Allah ka halaka mana su. Ya Allah, ka tabbatar da alkhairi a rayuwar gabaki ɗaya. Yanda muke taruwa ana muna karanta wannan littafi, Allah ka haɗa mu aljanna firdausi. Ya Allah, ka haɗa huskokin mu a cikin aljanna gabaki ɗaya. Allah ka haɗa huskokin mu a cikin aljanna a baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana albarka a garuruwan mu. Allah ka ɗaukaka arziki a Najeriya da dukkanin ƙasashen musulmi duk inda suke. Ya Allah, ka raba mana talauci. Allah ka raba mana matsin rayuwa. Ya Allah, duk inda alkhairi yake a rayuwa Allah ka sa mu shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ya Allah, ka amshi abin da muka roka albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah shi.